Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan rana ta Juma'a, za a ji cewa an fara aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 10, wadda idan an dace za ta iya kaiwa ga dakatar da yaƙin da ake yi tsakanin Iran da Amurka. Shugaba wato Iran da Isra'ila da Hezbollah. Shugaba Trump ya ce Iran ta yarda ta miƙa sinadarin uranium ɗinta da ta inganta kafin tattaunawa ta biyu ta dakatar da yaƙi. A Najeriya, kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na cewa zaɓen 2027 zai zame masa na ƙarshe, wato idan har ya yi nasara kenan, wa'adin wato ɗaya ba zai ƙare ba. Masu nazari sun ce kalaman na da saƙonni da dama, ciki har da.
Na ɗaya, ya aike masu abokanan sa na siyasa da abokanan takararsa cewa yana buƙatar su bashi wannan dama, duba da cewa wasunsu suna da sauran lokaci da kuma damar da za su yi takara a nan gaba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da ake wato fuskantar tsananin zafin rana a wannan lokaci, masana harkar lafiya na gargaɗi da bayar da shawara ga jama'a.
Ana so mutum ya riƙa shan ruwa da yawa, kuma mutum ya daina huta a cikin rana sai dai in wutar ta kama dole. Kuma wurin sa tufa, mutum ya daina sa tufa wanda yake baƙi.
To akwai wasu rahotannin, ciki har da labarin wani ɗan jaridar Sudan da ya samu kansa bayan da ya makale cikin yaƙi tsawon shekaru ba tare da waya ba. Ni ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin. Zan fara da labaran duniya. An fara aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 10, wadda idan an dace za ta iya kaiwa ga dakatar da yaƙin da aka shiga mako na shida ana gwabza tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon. Ana sa ran yarjejeniyar ta taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Hezbollah ta ci gaba da harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila har zuwa lokacin da yarjejeniyar ta fara da 12n daren ƙasar. Ita ma kuma Isra'ila an ce ta ci gaba da kai hari tsawon rabin sa'a bayan fara yarjejeniyar. Isra'ila ta ce da dakarunta za su ci gaba da zama a yankunan Lebanon da suka riga suka mamaye a kudancin wato Lebanon ɗin. Hezbollah ta ce nan kuma faɗaya, domin hakan ya baiwa wato 'yan Lebanon dama ta tirjiya. Shugaba Trump, wanda ya sanar da yarjejeniyar, shine ya gayyaci jagororin ƙasashen biyu zuwa fadarsa ta White House domin tattaunawar. Shugaba Trump ya nuna alamun samun kyakkyawan sakamako mai ƙarfafa gwiwa na tattaunawar zaman lafiya da Iran, inda ya ce suna dab da cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin. Ya yi kirarin cewa idan ta yadda ta miƙa abin da ya kira ƙurarta ta nukiliya, yana nufin sinadarin uranium ɗinta wanda ta inganta da za a iya amfani da shi wajen ƙera makaman nukiliya.
We have a lot of agreement with Iran, and I think something's
Ya ce mun cimma matsaya da dama da Iran, kuma ina ganin wani abu zai faru nan ba da daɗewa ba. Mr. Trump ya ce mai yiwuwa za a iya ganawa ta gaba da Iran ɗin a ƙarshen makon nan, ko da yake ya yi gargaɗin cewa za a koma faɗa idan ba a ci matsaya ba. Tun da farko dai jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasarsa na da ƙwarin gwiwa, amma da kafa-kafa a kan tattaunawar da Amurka. Babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya Ollie Robbins zai sauka daga mukaminsa bayan da ta bayyana cewa an naɗa Peter Mandelson a matsayin jakadan Birtaniya a Amurka, duk da cewa bai tsallake binciken jami'an tsaro ba. Daga baya dai an sauke Mandelson saboda alakarsa da mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara, Jeffrey Epstein, kuma a yanzu yana ƙarƙashin bincike na 'yan sanda. Shi ma Prime Minister na Birtaniya na fuskantar sabon matsin lamba akan ya sauka bayan da aka zarge shi da yaudarar majalisa kan maganar.
The Prime Minister is, I'm told, absolutely
Wakilin BBC ya ce an gaya min cewa Prime Minister ran shi ya ɓaci sosai akan wannan lamari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministocin kuɗi da manyan jami'an manyan bankunan ƙasashe da ke halartar taron hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF a Washington sun nuna fargaba akan wata manhaja mai fasahar AI wadda kamfanin Anthropic ke kirkiro, wadda ba a kai ga fitar da ita kasuwa ba. Manhajar mai suna Claude Mythos ta nuna gagarumar ƙwarewa ta iya gano matsala ko yiwuwar rauni ko gazawar manhajoji. Ana nuna damuwa akan ganin yadda masu kutse da aikata miyagun laifuka ta intanet za su iya amfani da ita wajen illa ga tsaron asusun banki. Saboda wannan hadarin ne kamfanin na Anthropic ya takaita samun wannan fasaha Sai dai kawai ga gwamnati da wasu zaɓaɓɓun abokan hulɗa domin bunƙasa tsaron intanet. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙaddamar da wani shafi da ke amfani da fasahar AI domin ganowa da kuma magance matsalar yunwa a faɗin sama da ƙasashe 50. Babbar daraktar hukumar Cindy McCain ta ce shafin mai suna Hunger Map Live zai riƙa samar da bayanai kai tsaye a lokacin da abubuwa ke faruwa tare da bayar da hasashe da nufin ingantawa da kuma hanzarta ayyukan samar da abinci. Hukumar da ke fitar da bayanai kan wuraren da aka fi fama da yunwa ta duniya ta ce an ƙaddamar da shafin a kan wato an ƙaddamar da shafin a kan gaba, kasancewar an yi ne a daidai lokacin da aka samu ƙaruwar matsalar ƙarancin abinci sosai a duniya, inda aka samu alƙaliman da ba a taɓa samu ba na yawan mutanen da ke fama da yunwa a shekarun nan. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka je yayin da aka tsagaita wuta ta kwanaki 10, yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 10 ta fara aiki, ana sa ran za a dakatar da ƙazamin rikicin da ya ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah da ke samun goyon bayan wato Iran kenan Hezbollah din. Shugaban Amurka ne dai ya sanar da hakan a jiya, wanda ke ake ganin zai taimaka wajen ganin an ƙara wa'adin tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hezbollah ta ci gaba da kai hare-haren makaman roka a arewacin Isra'ila gabanin yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki. Isra'ila ita ma ta ci gaba da jefa makamai a wasu ƙauyuka na tsawon rabin sa'a bayan da yarjejeniyar ta fara aiki. Sai dai ana sa ran tsagaita wutar da aka cimma a Washington za ta ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon da ba su da wata alaƙar diflomasiya. Shugaba Trump ne dai ya gayyaci shugabannin ƙasashen biyu zuwa fadar White House kan abin da ya bayyana da tattaunawa mai ma'ana ta farko da aka samu tsakanin ƙasashen biyu a cikin shekaru sama da 40. Sai dai Isra'ila ta dage cewa dakarunta ba za su janye daga kudancin Lebanon ba, inda Netanyahu ya ce sun ƙirƙiri yanki mai cike da tsaro mil 6 daga iyakar ƙasashen biyu ta yankin kudancin Lebanon ɗin. Hezbollah ta nuna cewar za ta bi yarjejeniyar tsagaita wutar, sai dai ta ce mamaye sassan Lebanon da Isra'ilan ke yi ya bai Lebanon damar kare kanta, wani mataki da ka iya haifar da cikas ga yarjejeniyar zaman lafiyar.
Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma Najeriya, inda kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar kan makomar siyasarsa suka ja hankali, inda ya nuna cewa wato zaɓen.